Sallar kowa zai gida, ba a zaunawa a hira. Idan mutum yana da wani uzuri ko alkawari zai je wani guri, nan ma haƙura zai yi ko kuwa zai iya zuwa wani?
To, akwai buƙatar nutsuwa fa in an yi magana karatu. Shi abin da ake magana zuwa sallar jam'i a musulunci abu ne mai nauyi. Tunda akwai ranar da Annabi alaihi salam ya ce ya so ya sa wani ya wakilta shi ya sallah, shi ya bi gida-gida na duk wanda ba zai sallar jam'i bai kunna wa gidansu wuta da kansa. Yasa wannan ake so mu lura. Tunda aka sa abin yana da wannan nauyin, to in an yi kiran sallah fa a zo sai a yi. To idan an yi sallah magariba misali, kowa fita zai tafi. To in isha ta zo nan ma za a yi kiran sallah kuma dawa za a yi a yi. To idan wannan abu na hadiri ya taso, to musulunci addini ne na sauƙi wanda ba ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. So da ka sai ya sa mahaye da shine ruksa, a yi sallar magariba a lokacinta kuma a bari sai lokacin isha ya a zo a yi, wannan sunansa azima, shine hukuncin asali. To amma in larura ta zo sai a tashi daga wannan sai a koma ruksa. Ruksa shine sauƙi. Wannan sauƙin shine sai a yi sallar magariba da isha a lokaci ɗaya. Magariba, isha a lokaci ɗaya. In an gama kowa sai tashi i tafi. Ma'anar wannan an wa mutane sauƙi su yi domin kowa in ya tafi gida in magariba aka yi, in an yi kiran sallah sai ya dawo. Sai ya dawo a ƙa'idar shari'a. To kuma wataƙila ana tafka ruwa kamar da bakin ƙwarya, sannan caɓalɓalo kuma hanyoyi sun cika da ruwa, magudanan ruwa suna gudu, wataƙila zai iya samun matsala kuma ruwa ya tafi da shi. To don haka aka yi masa sauƙi, a ce ana gamawa kowa ya tafi ya bar masallaci, shikenan abin da shari'a take nema an janye. Magana tafiyarsa wata harkar saunan ba ruwan shari'a. In ya ga zai iya wannan abin da zai a ce shari'a ta takura shi ba takura shi ba, ta ba shi sauƙi, wannan abin da ake nufi kenan. Amma wancan yana da wani abin su tafi, amma su gama su zama su a masallaci kuma a ci gaba da molan kawan nan ba za a yi ba. Manufar da ake so shine a yi muku sauƙi, kowa ya koma makwancinsa, ya koma mahallinsa, ya zauna ya saurari ikon Allah, a yi ruwa lafiya a gama lafiya. Kuma daman ana ruwa shi abu na ba alaisin hankalinsa baya kwantawa, sai ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, yana ta addu'a, wani muna neman, muna roƙonka alheri, muna neman tsari a gurinka daga shari na iska. Sannan shi ruwan Allah maj'alhu sayyiba rahmatin wala taj'alhu sayyiba niqimatin wa azabin. Saboda ba a taɓa samun hadiri ba har wannan yanzu da ya taho, ba a taɓa samun hadiri ya taho da zumar ya bar duniya ba, sai dan ya share ta gaba ɗaya. Duk al'ummar da Allah ya halaka a duniya da hadiri ya halaka ta. To in ya taho annabi sai zai ta addu'a, ya ta roƙon Allah saboda haɗarin da yake cikin hadiri, sai an gama an yi ruwan ya ɗauke, sannan annabi alaihi hankali sai yake kwantawa. Ya yi haka ne alaihi don ya koya mana mu zama masu hankali, mu zama masu nutsuwa da lura da abin da in ya taso mana ba za mu iya tunkara su ya fi ƙarfin mu. Wannan shine manufar da ake yin wannan ita jam'ul madar ɗin da ake yi, ko kuma zulmatu waddini. In akwai duhu an ɗauke wuta, akwai caɓalɓalo, shi ma ko da ba ruwan ana iya yin jam'in magariba da isha ɗin a haɗa. Wannan jam'ul madar ne. Amma jam'i suri ai a tafiya ake yin sa, shi surarsa ce haka, amma ba jam'i ba ne. In an ce jam'i ba wai sallar da jama'a suka taru suka yi a islahi malaman fiqihu, idan jama'a suka taru suka yi sallah kamar yadda muka yi magariba, ba sunansa jam'i ba, wannan sunansa jama'a. Amma jam'i shine ka haɗa salloli guda biyu masu lokacai mabambanta ka yi su a lokaci ɗaya, shine jam'i. Kamar wanda aka yi kwanan nan yau kwana 10 kwana 8 kenan da yi a Arafa, aka yi azahar da la'asar a lokaci ɗaya, wannan shine jam'i kuma na takadimi. Sannan kuma da rana ta faɗi aka haɗa magariba da isha a lokaci ɗaya, shi ma jam'i ne amma ta akhiri aka yi, domin ita magariba a ranar Arfa ba a kiran magariba ma sai 9 na dare. In 9 ta sai a kiran sallar magariba, ana idar da ita sai a iƙama kuma a yi isha raka'a biyu. Wannan shi ake kira jam'i. Haka in ruwan sama ya zo aka haɗa su, shi ma sunansa jam'i. In tafiya ce ta kama ka Ka haɗa azahar da al'asar a lokaci ɗaya a lokacin azahar shine jam'i na taƙadimi. Amma jam'i suri shine wanda za ka bar azahar ɗin ta kama ka kana halin tafiya, ba za ka sauka daga farkon yin azahar ɗin ba sai ka auna lokacin azahar ya zo fita dab saura 'yan mintuna, to sai ka sauka, sai ka yi sallah azahar. Kana yin sallama lokacin la'asar ya shiga, kana sallama sai ku sata ta da iƙama sai ku yi la'asar. To a lokacin asura za ga jam'i aka, amma a haƙiƙa ba jam'i aka yi ba, kowace a lokacinta aka yi. Wannan an yi ta a ƙarshen lokacinta, wannan an yi ta a farkon lokaci, shine ake kiransa jam'i suri. Assalamu alaikum.